Idza al-insanu khana an-nafsa minhu sayad'abu yawma yalqa kashzazi. Idza al-insanu, idan mutum, khana, ya halinci, nafsa, rai, minhu, nashi, da sannu zai kuka, yawma yatba'u, ran da ke wahala, kashuzazi, kaman sadi, wani ice ne da ake ɗora bayan raƙumi ake ce mashi sadi. To shi kenan, la takhunu Allah wa rasulahu wa takhunu amanatakum. Wanda ya zauna bai yi karatu ba ya ha'inci kanshi. Wanda ya zauna ya ta baccin banza ya ha'inci kanshi, ba kowa cuta ba. Wanda ya zauna ya ƙi azumin tadawwi ya ha'inci kanshi. Wanda ya zauna ya ƙi kirki ya ha'inci kanshi. Allah ya ce ka yi kuma ka tsare kanka, shine ha'incin. To mu je. Wa man yaku da'iyan bid-dini jahalan fama yarjuhu rajin lil hifazi. Wa man yaku da'iyan, wanda ya zama ya kira liddini akan addini, jahalan, kan jahilci, shi bai san addini ba, yana kira mutane kan addini. Irin mutanen yau a tsaye da gemu ba san inda addini ya fito ba. Ka gani? Rajin lil hifazi, mai kiyaye shi, mai kaunatar ga kiyaye, wa ma yarju, bai kaunatar da shi. To mu je. Wala wara'un ladaihi wala wafa'un wala yughnihi aqwalul wi'azi. Wala wara'un ladaihi, ba tsantseni gare shi, tafki haram ya koshi, kuma so yake wai yayi wa'azi a ji. Mahaukaci ne kai, kana malami kamar da kanka dan duniya, kuma so kake kai wa'azi a ji? Ai ba zai yi ba. Ai alma'un ɗayyibun ɗahirun shine mudahhirun. Ruwa mai tsarki shi ke tsarkakewa. A'a, ai ma'aiki ya faɗa. Mai kiyayewa shi ake kiyaye daga gare shi. In baka kiyaye ba, yaushe ne? Ai in abun haka yake salam salam a zuciyarka, haka zai je salam salam. Mace ta taɓa miya ta ji yayi yayi zaƙi, zai je bakin kowa da zaƙi. Amma ta taɓa ta ji salam salam, duk bakin kowa salam salam zai ji. Haka yake. Ka gani? To mu je. Ba cika alƙawari gare kuma so ke wa wa'azi a ji. Wa'azin ado ne, ka fara wa kanka mana. Wala yughni, bai wadatar, aqwalu azance masu wa'azi bai wadatar da shi. Wala aqalun ladaihi wala shifa'un wala isgana wal ittiazi. Ba hankali a gare shi, ladaihi gare shi, ba waraka gare shi, baya karkata na ya karkatar da kunne wajen masu wa'azi ya ji me ake yi ma, ba ruwan shi. Wa ma zuhudu taqi bi halqi rasin wala bi ta'azubin aw bi di'azi. Wa ma zuhudu taqi, tsoron Allah nan na zuhudin gudun duniya, mai tsoron Allah bai zama halqi rasin, aski ba tsoron Allah ba ne. Ba isa tsoron Allah. Wani yau mutum yana aski ya ce, "Bawan Allah kullum ya aski kuwa." A ina, ba tsoron Allah ba ne. Ba tsoron Allah ba ne. Wala bi ta'azubin, ko ya ƙi aure, an ce sufi sufi, wai shi bai aure. A ba tsoron Allah ba ne rashin aure. Duk annaba suna da aure. Aw bi ta'azi, ko kuma a rashin saduwa da iyali kullum kullum. A ba tsoron Allah ba ne, shi sai wata wata. A shiriri ta, ba tsoron Allah ba ne. To mu je. Wala bi tashaqqusil abdani jahran wala laysa bi libsi azwabil gilazi. Wala bi tashaqqusil abdani, ba sa wai kurantar da jiki, kai ƙi wanka ka ƙi wanki, baki dargajaja, wai shi bawan Allah, ka ƙi wanka ka ƙi wanki, kai ba ka tsafta. A'a, ba tsoron Allah ba ne. Rashin wanka da wanki a ce sufi, ko guga bai yi, kayan duk ya nannaɗe kaman angulu. Wannan ba tsoron Allah ba ne. Jaharan, a bayyane, ba tsoron Allah ba ne. Wala laysa bi libsi aswabil gilazi. Ba kuma tsoron Allah bai zo ka sa manyan kaya, ka sa babban riga a baya, rawani, mutum da bai kicin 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 ka namijin talo talo. Ba shi ne tsoron Allah ba. Ko da wasa, wannan ba yin tsoron Allah ba. Idan ka je gidan giya, har babban riga za ka gani. Za ka ga babban riga a fagen wazifa, ka ga babban riga a cikin zikiri, ka ga babban riga a masallaci. Je gidan giya za ka ga babban riga. A hira tsoron Allah ne babban riga, me kai ta gidan giya? Azzaliman na gaske manyan kaya suke sawa. Da babban riga tsoron Allah ne, me yasa mai babban riga ya zalunci? Duk ba tsoron Allah ba ne wannan. Wanda ka ce kullum babban riga, ba tsoron Allah ba ne. Walakin bil huda qawlan wa fi'lan wa tarki su'ti fi kulli limazi. Yi tsoron Allah shiriya ce. Me shiriya? Ka bi aikin da annabi yake yi. Shine huda. Duk abin da za ka yi, ka dinga kwatanta na ma'aiki. Shan ruwanka irin nashi, tafiyarka irin tashi, kwanciyarka irin nashi, tashinka irin nashi, tufafinka irin nashi, cin abincinka irin nashi, zamanka da al'umma irin nashi, zamanka da maƙwabtaka irin nashi, zamanka da mata irin nashi.
Duk mu'amalan ka dinga kwatantawa irin nashi, shi yake ce huda. Ƙaulan ka faɗa irin abin da yake so ka faɗa, subhanallahi da abubuwa su za ka faɗa ba a shar ba. Wa fi'ilan ka aikata aiki irin nashi, wa tarki suhuti kuma da barin cin haram. Fi kulli limazi, duk abin da za ka haɗiye kar ka ci haram, kar ka sha haram, to sai ka zama mutumin kirki. To mu je. Wa in sakin bi sunnati khairi khalqin wa idmanin tahashu'i bil lihazi. Wa in saki da riko bi sunnati da sunnan khairi khalqin fiyayyen halitta, ka riƙe sunnar Manzon Allah. Wa idman da dawwama da tahashu'in tsoron Allah fil lihazi, ko da kifta ido kar ka rabu da tsoron Allah, ko da kifta ido kar ka rabu da tsoron Allah. Wannan shine Allah azuta mu. Wa imalil ladhi yunji wa yumni wa yuri sirahatan yawmal jihazi. Wa imalil da dagewa da aikatawan allazi yunji, abin da zai tsirar da kai, zikirin Allah, salatin manzon Allah, istighfari, tasbihi, karatun alqur'ani. Ka dage. Wayunmi, abin da zai daɗa maka lada da albarka, sada zumunta. Ba abin da ke daɗa maka albarka rayuwa, sada zumunta, girmama malamai, son malamai yana daɗa maka albarkar rayuwarka. Inda in kana sada zumuntanka ko kana girmama malamai, inda Allah yana baka ikon raka'a biyu, sai ya baka ikon raka'a 20. Ba wai daga kai ka ce ba zan iya yi ba ko ba zan yi ba, a'a, ba a son ka yi ne. In ana son ka yi za ka yi dolen ka. Ka zauna ba ka yi salatin annabi 10,000 kullum, wallahi Allah ne bai so ka da yi ba, ya barka a ƙasa ne, ba kai san zuwa wajen ba ne. Da ka isa da an kai ka. Kullum baka salatin annabi 10,000, wallahi baka kai ba ne a wajen Allah. Da ka kai din zai jawo ka dora ka akai. Har yanzu baka iso ba ne, ka bar ganin wai kai wani ne, kai ba kowa ba ne. Ka gani? Subhanallah, subhanallah. Zai gadar maka da rahatan hutu yawmal jihazi, ranar bututtikewan gani, ranar duk mutanen gidanku ba za ka gansu ba, mala'iku za ka san cika gidan, kawai ba za ka gani ba. To ranar za ka samu hutu in kana wani aikin zikiri da salati da karatun alkur'ani. To mu je. Wala bi tabayyunul aswabi lakin bi wus'in wal firar min ashwazi. Wala bi tabayyunul aswabi, tsoron Allah bai zarga sa farin kaya ba a yi guga fes, kaga mutum ɗas yayi kwalliya. Ba haka ba ne. An ga Maliku, Maliku baya sa tsawon kaya. Imam Malik duk sanda ya cire kaya ya cire kenan, sai dai sabo. Ba taɓa wanke mashi kaya ba saboda kwalliya, ba ta mashi wanki ba. Kullum ya cire ya cire kenan saboda kwalliyar Maliku. Amma aka ce Imamu kana yin kwalliya, ce kai Allah ba zai dubi wannan ba, ba ruwan shi da wannan nan. Kaga abin da ya faɗa kenan nan, abin da ya gaya masa kenan, ya ce nan yake kalla. To mu je.
Lakin.
Sai dai bi wus'in, gwargwadon ikon ka dai, wal firar da gudu mina shiwa daga tartsatsin wutar jahannama. Kai iya ƙoƙari yadda zaka gudu ka talashi mutum, Allah kiyaye mu. Mu zo da yake lafiyan wani hasisa. To ga ba kai naka ba dare yayi.